Muna nan cikin Suratu Al-Ma'ida, wato farkon Suratu Ma'ida idan ba ku mance ba, muna nan a cikin kissar Musa alaihi salatu wassalam. Jiya qala rajulan min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima. Jiya wasu mutane biyu sun ci cikin waɗanda ka jin tsoron Allah, an'ama Allahu alaihima, Allah yayi ni'ima gare su. Suna cewa jama'a su udkhulu alaihimul baba, ku shiga musu ta bakin ƙofa. Fa iza dakhaltumuhu, in kun ka shiga wurin, fa innakum galibuna, da izinin Allah za ku yi rinjaye. Wa alallahi, ga Allah, fa tawakkalu in kuntum mu'minin, wato ku yi dogaro in kun kasance mu'minai. Qalu ya Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Qala rabbi inni la amliku.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Qalu, sai mutanen suka ce, ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan, mu gaskiya ba mu shiga Ariha, ba mu shiga Yemen, ba mu shiga Baitul Maqdis abadan ma da mu fiha, muddan dai wa'annan mutane da mun ka gani suna nan ciki. Musa, fa zahaba anta wa rabbuka faqatila, ka tayi da kai da Allah Ubangijinka ku yi yaƙi ku biyu. Inna hahuna qa'iduna an qital, mu muna nan zaune game da yaƙi, ba mu zuwa, muna nan zaune, tai da kai da Allah ka ku yaƙi. Wannan magana da suka faɗa Musa, mutanen ga suna mutane ne kuma ga su sun bijire mai haka. Ƙala Musa hina izan, a wannan lokaci Musa sai ya ce, wato ya huskanci Allah yana mai addu'a, a rabbi inni la amliku illa nafsi, ni ba mallaki komi ba sai kaina, ba mallaki kowa ba sai kaina, wa illa akhi Haruna, kun banda dan uwana Haruna. Li'annahu kana yuti'uhu, don Haruna yana wa Musa da'a, wa kana akbar min Musa bi sanati, kuma shi Haruna ya girme ma Annabi Musa da shekara guda, wato ya girme ma Annabi Musa da shekara guda shi abin nan shi Haruna. Innama qala hadha, dama Musa ya faɗi wannan magana, wa in kana ma'ahu fi da'atihi Yusha'u, ko da yake cikin waɗanda kai mai da'a akwai Yusha'u akwai Kalibu, li'annahu lam yasq bi halihi ba, don su ma bai amince da halin su ba yanzu. Wa jawaza an yakuna munqalibin, kuma ya kaddara cewa yana yiwa su ma su juya baya ma a bani Isra'ila tare da bani Isra'il. Saboda haka ya ce, ya Allah, ni fa ban mallaki kowa ba sai kaina sai kuma dan uwana Harun. Fa faruq bainana, wato karaba tsakaninmu, wa bainal qawmil fasiqina, da tsakanin mutane fasikai. Ai a hukum abin nan, a hukum kai hukunci da ma sahiquna wa abin da suka cancanta da shi. Wakila ko kuma kai hukunci bit tabi'i da bainana wa bainahum, ka nisanta tsakaninmu da su. Amma dai wato mu ba mallaki kowa banda kaina da dan uwana Harun. Kun ga al'amari yayi tsanani, Annabi Musa yadda ya kalli mutane nai ya ga babu abin da za a yi illa ya yanke alaka da su, ya mai da alaka ta da Allah shi kaɗai don ya ji sauƙin matsalolin aiki. Ƙala ta'ala fa innaha muharramatun alaihim.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
To ƙala ta'ala lahu, sai Allah ya ce ma Annabi Musa, fa innaha al-ardu muqaddasa, ita ƙasar nan mai tsarki, Muharramatu alaihim, wato an haramta musu an yadkhuluha, su shige ta, 40 sana, shekara 40, wato wani hukunci na an kai musu. Yatihuna fil ardi, za su yi ta ɗemuwa cikin ƙasa, ay yatakhayyarun, su yi ta ɗemuwa. Wahiya tis'atu farasakh, farsahi guda 9, amma aka ce ba za su iya kai gare ta ba. Qalahu Ibn Abbas, haka Ibn Abbas ya fassara, ya ce farsahi 9 ne. Sai ran Musa ya ɓaci, ya ce fala ta'asa ala qawmil fasiqin, kada kai bakin ciki akan mutane fasikai, wato rabe da su, kakka damu da su. Ruwaya, an ruwaito, annahum, su mutanen, kanu yasiruna laila, sun kasance sukan yi tahiya da daddare, jadina, suna ta ƙoƙarin tahiya. Fa idza asbahu, in suka waye gari da sahi, ko da suka diba abin nan, idahum fi almawdi alladhi ibtada'u min, sai ga su wurin nan da sun ka fara tahiya, ashe nan na suke, kafa ɗaya ta suka cira suna ajiya, ba su ɗaga ba daga wurin, wuri guda na suke tsaye. Wai siru nan nahara, kuma da rana sai su yi ta tahiya, sai marice ya yi shi ma kazalika, su ga ashe suna nan tsaye ba su ɗaga ko ina ba. Allah da iko yake. Hatta in ƙaradu kullum, har sun ka ƙare dukansu, illa man lam yablugul 20, sai dai waɗanda ba su kai shekara 20 ba, su ɗaya abba aka kashe ba ga wannan ɗemuwar. Ƙila an ka ce wa kanu 600 alfin, su wato abin nan 600,000 ne, amma duka sun mutu. Wa mata Haruna wa Musa fiti, da Musa da Haruna sun mutu cikin wannan ɗemuwar. Wa kana rahmatan lahum, su mutuwa cikin ɗemuwan nan rahama ce ta Allah zuwa gare su. Wa azaban li ulaika, amma wa'ancan da sun ka bijire ma shari'ar Allah, su gare su azaba ce. Da Musa zai mutu, wa sa'ala Musa rabbahu inda mautihi, Musa ya roƙi Allah Ubangiji ne an yi duniyahu min al-ard muqaddasa, ya kusanta shi daga ƙasa mai tsarki, ramyata bi hajarin, wato tsawon jihar duci, fa adanahu, ko abin da bai kai haka nan ba, kama bil hadisi, kama wada yake cikin hadisi. Kun ga wannan ya nuna mutanen kirki, wato ana so a zama kusa gare su. Musa ya roƙi Allah ya kusanta shi ga Baitul Maqdisi, domin abin nan wuri na na mutanen kirki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za Allah ya ce, law kuntu samma, inda ina can wurin, la araitukum qabrahu, da na gwada muku kabarin Musa, ila janibi dariqi, zuwa ga gehen hanya, ta hatar kathibil ahmar, wato ƙarƙashin wani tudun rairai mai ja, inda ina can da na gwada muku kabarin Musa alaihi salam. To bayan Musa ya mutu, ya bar yara ne, wa nabi ayusha ba'adu, wa nabi ayusha ba'd al-arba'in, bayan Yusha'u ya kai shekara 40, shi ma sai Allah ya yi mai annabi. Wa umira bi qitalil jabbarina, an ka umarce shi ya ƙi jababira wannan. Fasara bi man baqiya minhum, yattahi da wa'anda sun ka rage tare da shi, wa'anda ba su mutu ba. Wa qatalahum, yayyake su. Wa kana yawmal juma'a, ranar juma'a ne yayi yaƙin, wato shi Yusha'u ranar da ya kai yaƙin ranar juma'a ne. Wa waqafa lahu ash-shamsu sa'atan, gashi ya koro kashin kahirai, ya koro nasara, rana na batun haɗuwa, ita ku ta yi ja za ta faɗi. To sai Allah ya riƙe mai rana hatta faraga min qitalihi, sai da ya ƙare daga yaƙin su, sannan Allah ya saki rana ta faɗi. Kun ga wannan mu'jiza ce babba ga Yusha'u. Waruya warawa Ahmad, Ahmad ya ruwaito fi musnadihi, ya ruwaito cikin littafi na hadisa, hadisan da ya ce inna shamsa lan tuhbas ala basharin, lalle rana ba a taɓa riƙe ta an ka hana mata tahiya saboda wani mutum ba, illa li Yusha'u, sai ga Yusha'u. Layali ya sara ila Baitul Maqdisi, dare ran da ya tahi ya kai yaƙi Baitul Maqdisi, sai wannan lokaci an ka riƙe mai rana Yusha'u. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, sahahu al-Albani. Ya ce hu bi salli Yusha'u marratan. To a wannan maganar abin nan mai tafsiri ya ce to ai rana sau ɗaya an ka riƙe mai Yusha'u ita. Wa hu bi salli nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam marrataini, shi annabi musau biyu an ka riƙe mai ita, don haka ya wuce Yusha'u.
Ko da kun ga Yusha'u ya yi girma ƙwarai wajen Allah, har rana na batun haɗuwa a ce ta yi tsaye sai ya gama aiki ne, to shi sau ɗaya an kai mai haka nan. Amma mu annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam marrataini, sau biyu aka yi mai haka nan. Ihdahuma yawmal khandaqi, ɗaya ranar gazawatul Ahzab, hina shigilu, sadda an ka shigartar da musulmi an salatul asari, game da sallar la'asar, hatta garabat, har rana ta faɗi, wato har rana ta faɗi, inda annabi ya ɗora magana yana cewa shagaluna anis salatul wusda, sun shagalta mu daga salatul wusda, hatta garabata shamsu, har rana ta faɗi. Mala Allahu qulubahum quburahum wa buyutahum naran. Allah ya cika kaburburansu, Allah ya cika gidajensu da wuta, kamar da sun ka riƙe mana, sun ka riƙe mu ba mu samu yin sallah da wuri ba. A farar da Allahu, rana ta faɗi, musulmi ga rana tana batun haɗuwa, ga musulmi na ƙoƙari su yi daga zawatul ahzabi, sai rana ta faɗi, musulmi ba su gama ba, sai Allah ya ce maza maza ta yi sauri ta koma ta yi tsaye sallar la'asar, har mai gida ya gama yaƙi ne ya yi sallar la'asar. Farar da Allahu alaihi, sai Allah ya dawo mai da ita hatta sallar asar, har mai gida ya yi sallar la'asar. Kun ga wannan mai gidanmu kenan, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasani, a wuri na biyu da an ka riƙe mai rana, sabihata lailatul isra'i, daren, wato sahiyar daren da ya yi isra'i, hina intazara ba'ir, lokacin da sun ka jira raƙumai, wato ayari, haisu akabara, lokacin da annabi ya ba da labari bi qudumiha, cewa ayarin suna nan tahi a inda gurubi shamsu, wajen haɗuwar rana. Wayannan wurare guda biyu kenan Allah ya riƙe ma annabi rana alaihi salatu wassalam, har yayi abubuwan da ya kai ya ƙare. Sa'annan abin da an ka ba rana iko ta yi aikinta. Summa zakara qissatan ukhra. Sannan wal maqsud bil qissa, abin da ake ni da wannan qissar, anna khalfal wa'adi, lalle saba alƙawari, wa tarkal amri bi amali bi amrillahi, da barin ya aiki da umarnin Allah, ya wannan yudkhilu al mukhalifina, yana shigar da masu saba alƙawarin, ma'a man kana fihi min salihin, tare da wayanda a cikin salihai, al aqilla, yan kaɗan, fi ta'abin shadidin, cikin wahala mai tsanani, wa dawilun madahu, wanda faɗinta na da tsawo. Kun gani misali yanzu ga wannan kissar Annabi Musa da shi da Yusha'u da Kalibu suna tahe tare da sauran jama'a, sai jama'an nan sun ka saba alƙawari. Saba alƙawarin, sai Allah ya bar su duk sun ka ɓace, sun kai ɗemuwa. Wannan ɗemuwa ita ta zama sanadiyar mutuwa Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwa ne Annabi Harun. Kun ga ashe mutane in suna ‘yan kaɗan suna cikin mutane masu yawa, to idan masiba ta zo masu yawan nan tana iya shahuwa ‘yan kaɗan, kamar da kun ga wannan masiba ta shahi Annabi Musa da Harun. Saboda haka sha'anin shugabanci kam babu yadda za a yi, dole mutum ya shugabanci na ƙwarai da miyagu, tun da ba duk kowa na ƙwarai na ba. Amma dai ka yi ƙoƙarin da za ka yi wajen mu'amala da mutanen ƙwarai domin ka samu tserewa daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da za ku yi, ku yi mu'amala da mutanen ƙwarai. Yau ko siyasa za ka shiga, tsaya ka dibi gabas, ka dibi yamma, ka dibi arewa, ka dibi kudu, ka ga dawa dawa na a gaba. In ka ga shaidanu na hutsaye suna a gaba, to kakka shiga fatin nan, kakka shiga ciki nai. Amma in ka diba ka ga mutanen ƙwarai, to yi ƙoƙari ka faɗa, da albarka wani wani na tserewa da izinin Allah. Amma da shirin wani wani na halaka in ka shiga cikin mutanen banza, da shirin wani wani na halaka ko bai da shirin. Shi yasa kun ka ga wannan matsala da ta faru ga Annabi Musa. Annabi Musa annabi ne, mutumin kirki ne. Annabi Haruna annabi ne, mutumin kirki na. Amma saboda mutanensu da sun ka saba alƙawari, sai Allah ya kashe har da Annabi Musa cikin wannan ɗemuwar.
Saboda haka musiba tana iya shahuwar mutane salihai 'yan kaɗan, al'aƙilla 'yan kaɗan. Musiba na iya faruwa gare su, su faɗa fi ta'abin shadidin, ga wahala mai tsanani, wa ɗawilin madahu, wadda faɗinta na da tsawo, wallahu a'lam. Wa fiha tanbihun lana, cikin wannan akwai tunatarwa gare mu, ma'asharal muslimina, mu jama'a musulmi, law kunna na'qilu, inda za mu yi aiki da hankalinmu. Summa zakara qissatan ukhra, sannan ya ambaci wata ƙissa, tubayyinu, wadda take bayyana cewa anna irtikaba akhaffi dhanbin amdan, lalle aikata ƙaramin zunubi da gangan, ya tarattabu alaihi irtikabu kaba'ir thaqila, yana jeruwa gare shi ya sa mutum shi aikata manyan zunubai masu nauyi. Summa yas'abu takhallusu minhu, sannan tsira daga baya ta mai wuya. Wato ku nisanci zunubai ko da kuna ganin su ƙanana, suna iya zama sanadiyyar ku haɗa ga manya wayanda ba ku iya tserewa gare su. Faƙala, sai Allah ya ce, watlu alaihim nabna ibnai Adam.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا، إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Wayannan yara na Annabi Adamu, daga laihi ƙarami guda ya fara, inda ya kai shi ga kafirci, ya kama bauta ma wuta. Saboda haka aikata ƙaramin laihi yana iya jan mutum ya kai shi ga aikata babban laihi. Allah ya ce, watlu alaihim, ka karanta gare su, ala qaumika, ga mutanenka, naba abnai Adama, labarin ɗiya biyu na Annabi Adam, guda ana ce mai Habila, guda ana ce mai Ƙabil. To karanta wa mutanenka labarin waɗanga mutane bil haqqi, da gaskiya, ai muwafiqan lima sabata, wato labari wanda yayi muwafaqa da abin da ya tabbata fi kutubil awwalina, cikin littafan mutanen farko, liya'rifu sidqa nubuwatika, don su san gaskiya annabcinka. Wato bil haqqi muta'alliqun bi utlu. A idh qarraba qurbanan, lokacin da suka kusantar da qurbani ila Allah, zuwa ga Allah, wa hiya kabshun li Habil, wani ƙaton rago na Habil, wa zar'un li Qabil, da wani shuka na Qabil. Kun san shi qurbani dabbobin da ake yankewa lokacin aikin hajji, ba lokacin aikin hajji kawai ba, dabbobin da aka yankawa don ibada duka ana ce musu qurbani. Shi yasa idan kun je aikin hajji kuna ganin lokacin wata in ya fita na aikin hajji, sai ku ga shagunan da aka sai da dabbobin layya, ana qurbani, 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 qurbani. To dabbar da za ka sayi don ka yanke ga hadaya ita ce qurbanin. To sai sun ka gabatar da qurbani. Shi a abin da Habila, ɗiyan Annabi Adamu na guda biyu. Adamu zai je aikin hajji, Allah ya umarta ya je aikin hajji. Ya baiwa sama riƙon gida ne bata karɓa ba, ya baiwa ƙasa riƙon gida ne bata karɓa ba, kuma gashi Allah ya ce ya tahi, amana ce kowacensu. Fa baina an yahmilnaha, sun ka ƙi yadda su karɓi wannan amana saboda nauyinta. Sai Annabi Adamu ya daure ya tahi, bai ban ma kowa hakon gida ne ba. To yana da ɗiya guda biyu, guda Habila, guda Ƙabil. To sai suka gabatar da ƙurbani. Shi annabi abin nan, shi Annabi Adamu ya riga ya wucewa tai. Ɗiyan nashi su biyu suka gabatar da ƙurbani, wa hiya kabshun li Habil. A shi ma Habila sai ya yanka rago. Idan an karɓa to wuta za ta sauko daga sama ta ƙone ragon, kowa ba zai ci ba. Allah ya karɓa kenan. To abin da shi Habila ya, sai wuta ta sauko ta canye ragon bayan ya yanke. Shi kuma Ƙabila manomi na, ya yi noma ya kawo damman abinci ya aje, sai wuta ta ƙi saukowa, kenan ba a yadda da ƙurbani ne ba. Fatuqbila min ahadihima, an ka karɓi ibadar ɗayansu, wa huwa Habil, shine Habil. Bi an nazala naru min sama, wuta ta sauko daga sama, fa akalat Qurbanahu, tace ya qurbani ne. Walam yataqabbal min al-akhari, ba a karɓa ga gudan ba, wa huwa Qabil, shine Qabil. Fagade ba sai yayi hushi, wa admar al-hasada, ya ɓoye hasada fi nafsi, cikin rainai, ila an hajji Adamu, har zuwa lokacin da ubansu Adamu ya te aikin hajji. Adamu yana zaune Indiya, saboda haka daga Indiya zuwa Makka ƙasa ce mai nisa, ana ce mai min wara'in naharain, ƙasa ce mai nisa. In mutum ya tako ƙasa zuwa Makka, wani na iya shekara 10 bai kawo ba, saboda haka akwai nisa. To Adamu ya tako ƙasa, ƙasa zaina kuma Makka zaina, wanda ya yi nisa. Ƙala lahu, sai Ƙabila ya ce ma Habil, la'aqatulannaka, zan kashe ka. Ƙala lima, ya ce saboda me za ka kashe ni? Ƙala lituqwa abin nan litaqabbuli qurbanaka duni, ya ce saboda an karɓi qurbaninka, ni ba a karɓi nau ba, saboda haka gaskiya ni zan kashe ka, saboda ya yi shi ƙarfi. Ƙala ya ce to ai karɓa aiki yana da dalilin da ka sa Allah ya karɓa, akwai dalilin da ka hana Allah ya karɓa. Innama ya taqabbalu Allahu, dama Allah yana karɓa minan muttaqina, ga masu taƙawa. Dama Allah yana karɓa ga mutane masu taƙawa. Kai kuma baka cikin masu tsoron Allah, shi yasa Allah bai karɓi ibadarka ba. Kuma gaskiya a gaskiya idan abin da ka miƙa la'in basatta ilayya ya daka.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي لأقتلك. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
La'in basatta ilayya, wallahi in ka miƙa hannuwanka zuwa gare ni, la'in basatta ilayya ya daka, in ka miƙa hannunka zuwa gare ni, litaqatulani, don ka kashe ni, gaskiya ma ana bi ba su ɗin yadiya ilaika, ni ba zan miƙa hannuna gare ka laqatulaka, don in kashe ka ba, kai dan uwana ne. Saboda haka ko ka zo ka kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin fi qatlika, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talakai game da kashe ka, ba zan kashe ka ba. Inni uridu.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Inni uridu, ni ina so ne an tabu'a, wato ka dawo, ayi tarji'a bi ismi, ka dawo da zunubi na, ni ina son ka dawo bi ismi, da zunubi na, wa ismika, da zunubinka kuma. Abinda yake ni bi ismi, da zunubi na, bi ismi qatali, zunubin kashe ni. Idan ka kashe ni to ka ɗauki zunubin wannan aiki da kai na kashe ni. Wa ismika alladhi irtakabtahu min qablu, da kuma zunubinka wanda ka aikata kamin ka kashe ni, to ka ɗauko zunubi biyu kenan. Fatakuna min ashabin nari, sai ka zan cikin yan wuta. Wala uridu an abu abi ithmika, ni ba ni son in dawo, ba ni nuhin in dawo da zunubinka, ya abin nan iza qataltuka, in kashe ka, fa akuna minhu, in zama cikin zalumai, azzalumai, ba zan yi haka nan ba. Qala ta'ala wa zalika jazaa'u zalimin, Allah ya ce wannan ko shine sakamakon azzalumai. Wa yumkinu an yakuna min tamami kalami Habil, kuma wa zalika jazaa'u zalimin yana yiwa cikon magana Habila ne. Malam haka dai suke ta maganganu. Baba Adamu bainan ya bar gida nai bai ba kowa ciki ba, ga ɗiya nai suna faɗa, ga su guda ya ɗauko makami zai kashe wa nai wanda awwa ne. Faɗawa Allahu nafsuhu.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
To ana ta yi ko ashe Kabila bakin gaskiya ta yake zai kashe Habila. Habila shi an mutumin kirki, Kabila ba mutumin kirki ba ne, kamar wadda kuka gani cikin wannan kissar.
Wa dawwa Allahu nafsu, sai rai ne ta ƙawata mai shi Ƙabila, qatala akhihi, ya kashe ɗan uwa ne. Fa qatalahu, haka ko ya kashe ɗan uwa ne, uwa ne Habil. Fa asbaha min khasirin, yawa ya gari yana cikin masu hasara ƙani, don yayi hasara hasarar wa, yayi hasarar wa ne bi qatali, don ya kashe shi. Walam yadri ma yasna'u bihi, kuma bai san wanda zai yi da gawa ɗan uwan gana shi da ya kashe ba. Li'annahu awwalu mayyitin ala wajhi al, don shine mutum na farko da ya fara mutuwa bisa faɗin ƙasa, bisa huskar ƙasa. Shi na mutum na farko da ya taɓa mutuwa. Duk inda an ka hito ba a san mutuwa ba sai da Ƙabila ya fara kashe ɗan uwa ne Habil. Min bani Adama, cikin ɗiyan Adamu ba a san wanda ba a taɓa kashe wani ba cikin ɗiyan Adamu. Fahamalahu ala zahari, sai ya ɗauki gawa ta ya aza gabai ne, yana ta yawo da shiya, yana ta yawo da shiya, domin Adamu bai nan, ya je wajen aikin hajji. Fa ba'atha Allahu ghuraban.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
To gashi ɗauke da gawa bai san wanda zai yi da ita ba, ya kashe ɗan uwa ne kuma ya ɗauko gawat, bai san wanda zai ruhe ta ba. Shi na mutum na farko da ya sa ya fara kashe mutane bisa ga zalunci. Saboda haka yanzu duk kashe-kashen gada aka yi, duk an ka yi shi na zalunci, sai an kai mai lada zunubin wannan gawawwakin, domin duka masu koyi da shi na shi ya fara. Saboda haka duk abin da za ku yi, ku fara da abin ƙwarai, kada ku bari a gabace ku, ku fara da miyagun ayyuka. To fa ba asallahu guraban, sai Allah ya aiko da hankaka, ya ba su bil addi, hankaka ga ya zo yana tono cikin ƙasa, ayyan bushe turaba, yana tonon ƙasa bimin ƙarihi, da tsinin baki ne. In ya sa tsinin baki ne ya sara ya sara, wa birjilaihi, sai ya sa ƙawahu ne ya kwashe ƙasar. Wa yasiruhu ala gurabin mayyitin ma'ahu, sai ya zuba ta ga wani ɗan uwa ne hankakiya. Hankaka ce ta zo da ƴar uwarta hankaka sai ta mutu. To ita ce ta dawo tana yin gina, ta yi gina da tsinin bakinta, ta tara, ta yi rami, sai ta sa ƙawahunta ta kwashe ƙasa, ta ɗauko gawar hankaka ɗan uwanta ta aza. Sannan ta maida abin nan, wa yusiru, ƙasan nan ya zuba ta ala gurabin mayyitin ma'ahu, ga wani hankaka matacce da a tare da shi, hatta wara wa har ya ruhe shi. Allah ya ce mun yi wannan ne liyuriyahu, don ya gwada ma Ƙabila kaifa yuwari sau'ata akhi, yadda zai ruhe gawa ɗan uwa ne. To marmakon yayi nadama, ƙala ya wailata, sai ce kai cuna, ashe ma haka ɗaya aka yi a ruhi ni kasa wanda zan yi in ruhi. A ajastu ana akuna misla hadhal gurab, yanzu na kasa in zama kamar wannan hankaka, in rami ɗaya in kaɗa gawa tai, ko uwari sau'ata akhi, in ruhi gawa ɗan uwana. Fa asbaha minan nadimina ala hamlihi, sai ya waye gari yana cikin masu nadama akan yawon da ya ta yi ɗauke da gawar nan. La ala qatali, ba nadama na ya kai akan ya kashe ɗan uwa ne bisa ga zalunci ba. A'a, nadama da ya kai akan ya ɗauki ɗan uwa ne, ya ɗauki gawa ta bisa ga wahala. Wa hafara lahu, wato ya gina mai rami, wara'ahu wa warahu, ya ruhe shi. Wa mujarradun nadami laysa bi taubatin, nadama kawai ba a ce mai tuba, domin hadisin da ya ce an nadamu taubatun hadisi ne mai rauni. Li'anna taubata innama tutahaqqaqu bil iqla, don abu ita tuba ana tabbatar da ita mutum ya sance da kai nai ya ba aikata ayyukan sabo. Wal azami, ya kulla niyya Allah ala Allah ya uda, akan bai komawa ga wannan sabo. Wa tadaruki ma yumkinu tadaruku, sannan ya gyara abin da kai yiwa a gyara shi. To falam yandam Ƙabila bai yi nadama ba nadama ta'ibi na irin nadama masu tuba. Wa hazil aya asalin fi damnin mayyit, wannan aya ita ce asali ga bayani wajen turbuɗe matacce. Idan ka ɗauki wannan aya, duk yadda ka ga ta yi bayani yadda aka turbuɗe matacce, to haka nan na aka rufe shi. To Allah ka gafarta mana, Allah kuma ka sa mai ƙarshe mai kyau. Adamu alaihi salatu wassalamu, Allah ya jarraba shi da wannan jarrabawa domin Allah ya nuna mana rayuwar duniya jarraba ce. Kun ga Annabi Adamu shine baba gaba ɗai, kuma shi annabin Allah ne. Amma kun ga tahiya ɗaya wajen aikin hajji kamin ya dawo, kun ji abin da ya faru gida ne, an ka kashe babban ɗa ne, ƙarami ya kashe babban. Kuma yana zaton haka zai faru, amma Allah ya ce ya je ya yi aikin hajji, ya rutsa ya je ya yi abin da Allah ya sa shi. To annabawa Allah yana jarraba su kamar wanda yaka jarraba sauran mutane. Allah yana jarraba su. Ita jarrabawa ta rashin lahiya da ta kashe-kashe irin wanga, da ta rashin kuɗi, da ta rashin abinci. Annabi mu Aisha ta ce wata yakan hita ya kai ƙarshe ya mutu, wani wata hita ya kai ƙarshe ya mutu, wani wata hita. Ta ce ba mu hasa wuta gidan gaba don ba mu da abin da za mu dahawa. To duka Allah na jarraba annabawa ne da irin wannan jarrabawa. Ba ƙiyayya ba ce jarrabawa, ba sakamakon aiki ba ne. Wato Allah na jarraba mutane in yana son su. An tambayi annabi: ayyun nasi ashaddu bala'an ya rasulullah? Qala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Aka tambaye shi cikin mutane wa Allah ya jarrabawa, ya ce annabawa, saboda su ya hiso. Shi yasa za ku ga Qur'ani daga Fatiha har zuwa qul a'udhu bi rabbin nasi, za ku ga addu'o'i ciki na annabawa, amma ba ku ga sun kai ma kowa ƙara ba. Jarrabawa ce, in Allah ya jarraba sai su dawo gare shi, sai ta kuka suna roƙo ne abin nan mahita, domin Allah yana son wato abin nan bawa ya riƙa dawowa gare shi koyaushe. To in ba da irin jarrabawa ba, wani bawa ya tahi kenan bai dawowa. Shi yasa wani karatu da muka yi da ku, in ba ku mance ba, Allah ya aiki mala'iku su te su jarraba wani bawa a wani gari. Mala'iku suka ce, Allah baka da wani bawa wanda ka bauta ma garin nan in ba shi ba. To kuma ya za ka ce a je a jarraba shi? Kai kaɗai shi ka bauta ma, kuma shi kaɗai na mai bauta maka duk garin. Sai Allah ya ce, uhibbu ana asma sauta, ina so ne in ji sauti ne, wato kuka ne nika so in jiya. Saboda shi bawan Allah na ƙwarai, in Allah ya jarraba shi, ya dibi gaba, ya dibi baya, ya dibi sama, ya dibi ƙasa, bai gama hita ba, sai ya shige gida ne ya laɓe ya ta kuka ga Allah. Allah ya ce, to wannan shi naka son in jiya. Suka je ko suka jarraba bawa nan, ya kwana tun da dare daga masallar isha ya kuka ya kai hasahi. Allah ya ce, to abin da nika son in jiya kenan. Saboda haka jarrabawa ita wani abu ne wanda Allah yana yin ta ga zababbin bayi ne, kamar wanda yake yana yin ta ga waɗanda ba zababbin bayi ba. To saboda wannan dalili, min ajali zalika katabna ala bani Isra'il.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس، أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحيا فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم، ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
To min ajali zalika, saboda wannan dalili, allazi fa'alahu Qabila, wannan da Qabila ya aikata na kashe dan uwa ne. To wannan shi ad dalili wanda ya sa katabna ala bani Isra'il, mun ka hukunta ga bani Isra'il hukumar qisasi, hukuncin qisasi, annahu, yadda abin yake, man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe wani rai ba tare da an kashe masa rai ba, ai min ga abin nan bi ghairi nafsin qatalaha, aw fasadin fil ardi, ko kuma ba tare da wata ɓanna cikin ƙasa ba, aw bi ghairi fasadin fil ardi atahu, wanda mai ɓanna wanda mutumin ya aikata ba, fil ardi, cikin ƙasa, min kufurin, kamar kafirci. Kun san ga dokar shari'ar Allah, idan mutum ya kafirci, za a yana musulmi sai ya yi ridda, to za a kai shi kotun musulunci, sai ta bincika shi, ta ga abin da ya kamata a yi. In ta tabbatar da kafirci ne, sai ta ba shi kwana 3 ya musulunta. Idan bai musulunta bayan kwana 3, sai kotu ta yanke mai hukuncin kashi, sai a ɗebe kai ne, a ƙille waya ne. To shi wannan wato ba tare da abin nan ba, ba tare da wannan abin nan ɓarnar ba, wato fasadin fil ardi min kufurin aw zinan, ko kuma zina. Idan mutum ya yi aure sai ya yi zina, in an kai shi ga kotun musulunci ta samu shaidodi, tana ba da umarni a kashe shi, wato a jehe shi. Aw qada'i dariqin, ko yanke hanya, wato idan mutum ya tare hanyar musulmi yana kashe mutane, yana anshe musu kaya, in an kama shi, shi ma za a kashe shi. Aw nahwihi, ko abin da ya kama da waɗanga. To wanda duk abin na wanda duk ya kashe rai ba tare da waɗanga dalilai ba, faka annama qatala nasa jami'a, laihi ne yayi daidai kamar wanda ya kashe al'umma gaba ɗaya. Saboda kun san yau a waye gari a ce ƙauye kaza ko da sahiya ta waye an kashe mutum, to kowa zai shiga tsoro, don kowa na ganin wata rana shi ma ana iya kashe shi. Kowa zai ji tsoro, don wata rana tana iya faɗa mai kamar ta faɗa ma makwabci ne. Don haka duk wanda ya kashe mutum guda irin wannan ya yi laihi, faka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe duk mutane gaba ɗaya, don duk mutane sun shiga tsoro da ɗa. Wa man ahyaha, wanda ku ya raya rai guda, ya hana a kashe ta, ya tare, ya ba da tsaro sosai, ya hana a kashe kowa cikin ƙasa ta, faka annama ahayan nasa jami'a, to ya samu abin nan, ya yi aiki kamar wanda ya raya mutane gaba ɗaya, ya hana a taɓa su. Ƙala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, min haisu intikahi hurmatiha, saboda ta gehen karewa keta alhorma al'umma, wa sauniya, da tsare alhorma al'umma. Wala qad ja'atuhum, haqiqa kuma ya zo musu, ay bani Isra'il, rusulana, manzanninmu ya zo musu, bil bayyanati, da mu'jizoji bayyanannu. Summa inna kathiran minhum, sannan da yawa daga cikin su, ba da zalika, bayan wannan, fil ardi musrifun, mabannata na a cikin ƙasa, ay mujawizina alhadda, masu ƙetar haddin shari'a, bil kufri wal qatli, suna aikata kafirci, suna kashe juna, wa gairi zalika, da wani wannan. Wato hukuma man taqaddama, hukuncin mutanen da sun ka gabata, iza zikira fil qur'ani, in an ambace shi cikin alqur'ani, biduni qaidin, ba tare da an sa qaidi ba, sara hukumana, ya zama hukuncin mu. Fa wajaba alaina anna hukuma bihi, ya zama wajibi mai hukunci da wannan hukuncin. Summa lamma zakara hukuma man qatala nafsan bighairi haqqin, sa'an nan lokacin da ya ambaci hukuncin wanda ya kashe wata rai ba tare da haƙƙi ba, ya ce faka annama irtakaba dhanba man qatala nasa jami'a, yayi zunubi kamar ya aikata zunubin wanda ya kashe mutane gaba ɗaya. To ulhiqa bi hukumar maharibi, yanzu an riskar da shi hukuncin masu yaƙin musulmi, wato maharibu, waɗanda ke komawa daji suna an shiga mutane, wato barayi, yan fashi misali. Faƙala inna ma jaza'ul ladina.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا، ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا
Ma jaza'u alladhina yuharibuna Allah, dama sakamakon wayanda suke yakar Allah wa rasulahu da manzo ne. Abinda ake ni da yaƙin Allah da manzo ne bi muharabatil muslimina, wayanda ka yaƙin musulmai. Misala abin nan ariniyin, wato wasu abin da mutanen arina da suka zo, qaumun mina arinati, mutane na daga arina. Arina qabilatu mina arabi, wata kabila ce ta Larabawa. Qadimu ila nabi, sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ka musulunta, wa hum marda, ba su da lahiya. Fa azina lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ba su izini an ya kharuju ila al-ibli, su hita su tai wajen raƙumma Annabi da addaji, wa yashrabu min abwaliha, su riƙa shan bolullukan raƙumin. Ya a samu ya ƙwarya da an ga raƙumi zai boli sai a aje ƙasa, sai ya yi boli wurin, sai a kawo musu bolin su sha. Wa albaniha, sannan da madarar raƙumi, sai a riƙa tatso madarar raƙumi sai a kawo musu sai su sha. To ciwon zahi na ka damunsu. Kun san shi raƙumi abin da ya sa abin na darasinmu a baya, Annabi Yaqubu ya yi rashin lahiya, shi Isra'il ya yi rashin lahiya, ya biɗi magani gwargwadon iyawa bai samu daidaita ba. Sai ya samu wani mai magani ya ce mai ya taye shi yanka raƙumi guda, ya riƙa cin nama nai, ya riƙa shan madara ta da boli nai. Sai ya yi amfani da wannan dama sai ya warke. Shi yasa ya haramta cin naman raƙumi gare shi, don wata ni'imar Allah ce Allah ya yi mai. To raƙumi na da irin waɗannan abubuwa, Allah ya taimake shi saboda duka itacen da aka magani da suwa, kowane magani to raƙumi na ci ne banda icce guda. Icce guda abba ci domin kada shi idan ya ci shi mutuwa ya kai, raƙumi in ya ci shi mutuwa ya kai. To duka dabbobi ba su ci ne, in dabbobi sun ka ci shi kashe su ya kai. To wannan ciye-ciye da ya kai shi yasa cikin jiki na shi raƙumi ana samun magani na ciwo kowane iri in ba na ajali ba. To sai a wayannan mutane da suka zo ba su da lahiya, sai Annabi ya ce a kai su daji, akwai shanu na abin da na baitul mali, ya ce a tai da su can su riƙa kwana wurin, su sha madara su sha boli. Ba a yankewa a ba su nama, domin dabbobin mutane na, ba nashi ba ne shi Annabi, na mutane na, don haka bai bari su yanke, amma dai su sha madara su sha boli. Suka teko suka zanna suna shan madara suna shan boli, sai sun ka warke. Falamma sahu, sadda sun ka warke da yake sabbin musulmi na, sai suka ce waɗanga irin raƙumma babu su garinmu, wayanda in mutum bai da lahiya ya sha madararsu da nononsu sai shi warke, babu su garinmu. Saboda haka bari mu gawa da za mu yi mu mallaki waɗanga mu da su garinmu. Sai sun ka yi ridda sun ka koma kahirai, ƙatalu ra'iyan nabi, mutumin nan da kawa Annabi kiyo sai sun ka kashe shi, wanda kawa Annabi kiyo sallallahu alaihi wasallam. Wasaƙu ala ibila, sai sun ka kora raƙuma sun ka tahi da su. To wannan abu da sun ka yi, sai Allah ya ce dama sakamakon alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, wayanda suke yakar Allah da manzonai, wa yasawuna fil ardi fasadan, suna aikata ayyukan banna cikin ƙasa, bi qadayar dariki, suna tare hanya, suna fashi da makami. To in an kama waɗanga, sakamakon su an yi qattalu, a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqadda aydihim, ko a yanke hannuwansu, wa arjuluhum, da ƙawahunsu, min khilafin, asaba a yanke hannun dama, a yanke ƙafa hauni, min khilafin, ay aydihim al-yumna, hannuwansu na dama, wa arjuluhum al-yusra, da ƙawahunsu na hauni, aw yunfaw min al, ko a kore su daga ƙasa, aw bi ma'ana lil adabi wa takhayyur, Fal imamu, wanda a shugaba, mukhayyarun fi uqubati al muharibi, an ba shi zabi ga azabar da za a wa mai muharib. Illami ya qatul ahadan, in dai bai kashe kowa minan nasu cikin mutane, don in ya kashe dole shi ma da an ka kama shi kashe shi za a yi. Wa amma idza qatala ahada, amma in ya kashe wani guda, fala budda min qatalihi, babu makawa dole sai an kashe shi. Wa alaihi malikun, kuma akan wannan fatawa Maliki yake. Wakila au, ko kuma an ce au ɗin nan ma'anarta litartibil ahwali, don jera halaye. Falqatalu liman qatala faqad, kashewa ya tabbata ga wanda ya kashe mutane da fashi ne da makami, to shi ma sai a kashe shi. Wasalabu, tsirewa, liman qatala wa akhadha mala, duk wanda ya kama mutane ya kashe su kuma ya ɗauka musu dukiya, to shi ma za a kashe shi kuma a tsire shi, shi ma a kashe shi kuma a tsire shi. Walqada wa yanke hannu lima akhadha mala wa lam yaqtul, wanda ya anshe dukiya ya tare hanya daji ya zama qati'ud dariqi, ya anshe abin nan dukiyar mutane bai taba su ba, to in an ka kama shi za a yanke hannu ne, barawo ne wannan. Wannan fayu liman akhafa faqad, korewa ku ga wanda ka zuwa ya tare hanya ya ba mutane tsoro kawai, shi ɗaya na abin da yake yana ba mutane tsoro, amma bai an san dukiya kowa, bai kashe kowa. To shi ko in an ka kama shi sai a sa shi gidan yari har abada, shi kenan an amintar da mutane game da shi. Duka wannan fassara qalahu Ibnu Abbas radiyallahu an wa alaihi ma wa alaihi Shafi'i, kuma akan wannan fatawa shi ma Shafi'i akan ta yake. Wa sahu qaulaihi, maganganu mahi inganci, magana mahi inganci cikin maganganun Shafi'i, anna salba ba'da qatali, ya ce kame a yi mai a yi salbuɗi ne sai an kashe shi sannan a yi salbuɗi ne. Wakila a qablahu qalilan, ko kuma kame a kashe shi kaɗan. Wa yulhaqu bin nafai ma ashbahu, kore shi da an kace ai don abin da a korewa ga asali a ce jama'a barawowa ne, duk wanda ya gane ya kashe shi, kowa an ba izini duk wanda ya gane ya kashe shi. To kun ga ba zai amince ba in ya ga wanga kamar wanda bai amince in ya ga wancan, don kamar kowa duk wanda ya gani sai ya ga an ce ya kashe shi, a kashe shi zai, sai ya gudu ya bar wannan ƙasar ya koma inda ba a san shi ba. To shi ya asalin korewa ya ce to amma duk abin da ya kama da shi fitan kili wajen azabtarwa to ya shiga ciki, mina habasi wa gairihi, kama a ɗaure shi ko kuma wani abu wanda ya kama da shi a ɗaure shi, abin da ake ne a sa shi gidan yari a bar shi ciki har abada, kun ga an kore shi kenan. Zalikal jazaa'ul mazkuru, wannan sakamako da an ka ambata, lahum khizyun, kaskanci na gare su fi duniya, nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azimun, kuma ranar lahira suna da azaba mai girma, huwa azabun nar, shine azabar wuta, Allah ya kare mu. Illa alladhina tabu.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
To illa alladhina tabu min muharibina, sai dai wato masu taron hanya, wato yan fashi da makami, wal quta'i, da masu tare hanya. To sai dai wanda ya tuba cikinsu shi ba a kashe shi, wanda ya tuba to ba a kashe shi in bai kashe kowa ba. Shi na ya ce illal ladina tabu min qabla an taqdiru alaihi, sai dai wa'annan da suka tuba kamin ku samu iko ku kama su. To fa alamu, ku sani, annallaha ghafurur rahim, lalle Allah ghafurur lahum, mai gafara ne gare su gama a tauhu duk abin da suka goma. Shi Allah bisa ga ƙa'ida ta yi duk saɓon da ka yi, in dai ka tuba ka gane ka yi laihi kuma ka tuba kan roƙe shi gafara, kan roƙai rahama, to ya tuba alaika, yana ansa tuba a kanka. Saboda haka ya ce fa'alamu annallaha ghafurur lahum ma atahu, ku sani lalle Allah mai gafara ne gare su ga abin da suka aikata, rahimun bihim, kuma mai rahama ne wato gare su. Ya Allah ya gafurur rahim, ka taimaka mana dukkan zunubanmu, Allah ka gafarta mana su.
Kuma ka warkar da mu daga dukkan ciruta. Ya gafurur rahimu, ƙasar ga tamu Allah ka zaunar da ita lahiya. Do wata hitina wadda mun ka jiya da wadda ba mu jiya ba, Allah ka gusar da ita. Ya gafurur rahimu, ka zaunar da jihar ga tamu lahiya. Ka haɗa kan mu, ka haɗa kan mahukuntanmu, ka daidaita mu ga hanyar kama daidaiciya, ka gusar da rikici da hitina da tashin hankali. Bi magfiratika wa rahmatika ya gafurur rahim. Abbara bi zalika, yayi ishara da wannan duna abin fala tahudduhum, ya ce kawai ya gafarta, bai ce kada ku yi musu haddi ba. Laifi da annahu la yazqudu anhum bi tawbatihi, don ya nuna ya ba da fa'ida cewa wanda ya yi abin na fashi da makami ya kashe mutane, to tuba ta ba ta hana a yi mai hukunci ba, illa hududallahi, sai dai hukuncin da ya shahi haddodin Allah, to Allah ya yahi mai gafurar rahim. Duna huquqil adami na banda haƙoƙin ɗayan Adamu, haƙoƙin mutane wayanda ya ansa, to sai ya biya su. Fa iza qatala, idan dan fashi ya kashe mutane, wa akhazal mala, kuma ya anshi dukiyarsu, to in an kama shi yuqtalu, za a kashe shi, wa yuqda, kuma a yanke mai hannu na sata, a kashe shi madadin kashewar da yayi. Wala yusalabu, amma ba a tsire shi. Wala abin na wala tufidu taubatu, ya ce tuba ta ba ta ba da wata fa'ida ba da kudurta alaihi, bayan an kamo shi. Idan kamo shi na an kai, sai da ya ga za a kashe shi ya ce ya tuba, to wannan tuba ta ba ta da mai wata fa'ida ga mutane. Amma in shi ya tuba da kai ne, ya zo ya ce ku sani ya ku jama'a, shi na mutumin nan mai tare hanya kaza, to ya tuba da kai ne, to wannan shi tuba ce tana ɗauke mai wasu abubuwa, don shi ba iko kun ka samu da ƙarhin ciya kun ka kamo shi ba, shi ba ku kamo shi ba, shi ya kamo kai ne, imani ne ya kamo shi. To shi yana da bambanci da wanda wato ƙarhin hukuma ya kamo shi. Wa huwa asahu qawlai ash-Shafi'i wa Maliki, shine magana mahi inganci cikin maganganu biyu na Imamu Shafi'i da abin nan Imamu Malik. A walamma bayyana, lokacin da Allah ya bayyana idza sha'ani qatali, wato girman sha'anin kashe mutane, bil fasadi, da barna, fil ardi, cikin ƙasa, to ashara bi asna'i zalika ila magfirati, sai yayi ishara tsakiyar wannan ga cewa shi mai gafara ne ko mai rahama, liman taba, ga wanda ya tuba. To summa amara almu'minina, sannan yanzu ya umarci mu'minai bi an yattaquhu, su ji tsoro na fi kulli ma ya atuna, ga duk abin da za su zoma, wa ma yazaruna, da kuma abin da za su bari. Duk abin da za su zoma da abin da za su bari, to su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, domin duk abin da mutum ka yi, in ya ji tsoron Allah, Allah ya sani subhanahu wata'ala. Faƙala ya ayyuhal ladina amanu taqullah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku wanda suka yi imani, to ku faji tsoron Allah. Abinda aka ce ma tsoron Allah, wato mutum yayi abinda Allah ya sa shi gwargwadon wanda yake iyawa, mutum ya bar abinda Allah ya ce ya bari gwargwadon wanda yake iyawa. To ittaqullaha, khafu iqabahu, ku ji tsoron azaba te. Bi an tuti'u, shine ku yi mai da'a, wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi wasila, abinda zai kusanta ku gare shi, ma yuqarribukum ilaihi min da'ati, abinda zai kusanta ku gare shi na da'a ta, min fi'il madalubati shar'a, na aikata ayyukan da shari'a ta nemi a yi. Wajahidu fi sabilihi, ku yi jihadi saboda Allah, lima harabati a'da'ihi jami'an, don ku yaƙi maƙiyan Allah gaba ɗai, li ila addinihi, don ɗaukaka addinin Allah. Ku yi wannan wasila, ku nemi wannan wasila, la'allakum tuflihuna, don ku samu babban rabo.
Ya gafurar rahimu, tawassuli muka yi gare ka da sunayenka da kyakkyawan ayyukan da muke aikatawa. Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ka ƙara mana imani da tsoronka. Allah ka ƙara mana ibada da ikhlasi. Allah ka warkar da mu daga dukkan ciruta. Allah ka kare mu daga sharrin na ɓoye da na bayyane. Ka kare mu daga sharrin na ciki da na waje. Ka kare mu daga sharrin na kusa da na nesa. Ka kare mu daga sharrin waɗanda an ka sani da waɗanda ba a sani ba. Ka gafarta mana, ka sa mu cikin waɗanda kake ‘yantawa a yau, kuma ka ba mu ikon kwana nan wurin.